Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da kuma sauƙaƙaƙƙun hanyoyi wanda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi bayani ne akan maganin daɗewa a lokacin da mutum yake jima'i. Wannan ainihin matsala ta rashin daɗewa a lokacin jima'i matsala ce wacce take tana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, duk da cewa mun yi posting na bayanan magunguna da dama waɗanda mutum zai iya amfani da su domin kaucewa wannan matsalar ko kuma rabuwa da ita gabaki ɗaya. Amma akwai da dama waɗanda sun ɗan yi ƙorafi na wato ba su san waɗannan itatuwa da yawa daga cikinsu ba waɗanda ake amfani da su domin gusar da wannan matsalar. Wasu kuma ma suna wasu ƙasashen ne daban wanda ba za su iya samun wannan itatuwa ba. To in Allah ya yarda, sabida duba da wannan yanayin ya sa sai muka nazarci wasu hanyoyi masu sauƙi domin samun wasu abubuwa daga cikin 'ya'yan itatuwa waɗanda suke ɗauke da sinadarai masu irin wannan aikin, ma'ana waɗanda za su sa idan mutum ya yi amfani da su ya samu ɗaukar dogon lokaci a yayin da yake tarawa da iyalinsa, in Allah ya so ya amince.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Amma kafin nan, akwai mutane da yawa da suke yawan tambaya akan adireshinmu tare da kuma nambobin wayarmu wanda za a riƙa samun mu idan ana da buƙatar magani a haɗe. Da farko dai mu muna cikin ƙasar Najeriya, a Najeriyar ma a jihar Kano, a unguwar Goron Dutse. Sannan muna da reshe a cikin jihar Katsina, a cikin garin Katsina a Central Market. Bayan haka kuma a yankin Jigawa akwai reshenmu da yake cikin Gantsa Local Government. Haka kuma a Bauchi muna da reshe a garin Misau, in Allah ya so ya yarda. Don haka ga duk wanda suke da buƙatar magungunan mu a haɗe, lambar da za a tuntuɓa shine ga ta nan a sama. Wato a duk wanda yake da buƙatar magani, insha Allahu ya tuntuɓe mu, sai mu tattauna da shi. In za mu yi masa wasu tambayoyi sai a yi, idan kuma ba wasu tambayoyi to sai a san yadda za a tura wa mutum maganinsa har inda yake, har garin da yake, da izinin Allah. Haka kuma maganin da ake amfani da shi, ‘ya'yan itacen da ake amfani da su domin samar da wannan yanayi na delaying, ma'ana ɗaukar dogon lokaci a yayin da mutum yake kusantar iyalinsa. Abin da ake amfani da shi na farko, za a samu ‘ya'yan ɓaure. Ɓaure za a iya samun ɗanye, za a iya samun busasshe. In busasshen ne aka samu, sai a daka shi. Idan kuma ɗanyen ne, sai a yanyanka shi a sa a blender a markaɗa. Sannan sai a samo cucumber wanda ake cewa gurji, shi ma sai a feraye ɓawonsa a yanyanka, sai a sa a blender a markaɗa. In aka markaɗa, sai a haɗa ruwan wannan cucumber ɗin da.
Da ainihin wannan ruwan 'ya'yan ɓaure. In kuma ya kasance ɓauren busasshe ne aka daka garinsa, to ana son sai a zuba shi a cikin ruwa. Za a ɗibi kamar misalin cikin cokali ɗaya, sai a zuba ruwa kofi ɗaya, sai a dafa. In ya tafasa sosai, sai a sauke, a tace ruwan. Wannan ruwan shine za a haɗa da ruwan wannan cucumber da aka markaɗa, sai a sa zuma cokali 2, sai mutum ya shanye gabaki ɗaya a lokaci ɗaya ba tare da ya rage ko kaɗan ba. Don haka idan mutum har ya jure yin haka kullum sau ɗaya, kullum sau ɗaya, ka samu kamar sati 2 ko sati 3 kana yi, to in Allah ya so ya yarda, idan kana da 'yan matsaloli masu alaƙa da sanyi za su gushe. Idan kana da 'yan matsaloli masu alaƙa da basir za su gushe. Sannan sai ya zamana ka samu cikakken lokaci na daɗewa ta ɓangaren mu'amala da iyali. In Allah ya so ya yarda, sai a gwada. Wannan haɗin yana da matuƙar kyau sosai sosai, amma idan baka da aure kar ka yi, domin yana motsa sha'awa sosai sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.